Alal haƙiƙa babu maganar rushe masallacin Abuja ko rushe wani ɓangare, duk wannan magana babu. Zan iya cewa ma dai wannan shaci faɗi ne ko soki burutsu, ba wannan magana. A shugaban hukumar masallaci, wato chairman na board, His Royal Highness Alhaji Yahaya Abubakar Etsu Nupe, shi ya yi, wato ya jagoranci management na National Mosque, aka je aka wa minista barka da zuwa. Tunda dama doka ce, ai ka'ida ce, mu a matsayinmu na musulmai muna girmama shugabanci. Don haka shugaba na masallaci ya jagorance mu baki ɗaya, muka je muka wa minista maraba da zuwa. Kuma muka gaya masa cewa akwai fulotai biyu na masallaci da muka gani a list, an ba da wata 3 cewa ko a gina ko kuma a ƙwace. Sai muka miƙa masa kukan mu cewa to ai ya san cewa mu masallaci ba wani kuɗi muke da shi ba, amma plot ɗaya ga inda muka kai, muka nuna masa plan, ya ce wannan ya yi kyau. Plot na biyu kuma shine da ke bayan masallacin nan, tsakanin masallaci da 'Yar Aduwa Center. To wannan plot ɗin sai aka waye gari lokacin da muka nemi FCDA su ba mu, FCT su ba mu approval don mu fara ginin abin da muke so mu yi, sai suka ce ai akwai hanya da za ta wuce a wurin. Da haka dole sai an zo an ware hanyar kafin a san me za a yi. Don haka wannan hanyar ta shafi wannan plotin namu. Don haka sai muka ce to, sai muka gaya masu cewa to wannan plotin da hanya za ta bi, muna roƙon alfarma shi minista ya duba a cire hanyar a ciki, abin da ya rage sai a bamu. Sa'an nan kuma muna roƙon alfarma iya adadin kuma abin da hanya ta ci a bamu wani a madadinsa. Ai kaga ba maganar rusa masallaci a ciki. Maganar da muka yi da minista kenan, ya ce kuma ya yarda. Kuma nan take ya sa FCDA suka zo suka duba, suka fitar, suka rubuta masa report ga yadda abin yake. Nan take shi kuma ya yi processing.
Dama kuma shi ya ba su sa'a 24.
Dama da muka kai wannan koken sai ce to saboda muhimmancin abin ya ba su sa'a 24 lalle lalle su kawo masa rahoto a kai, kuma sun cika alkawari. Sun kai masa, shi kuma ya karɓa har ma ya ci gaba da processing. Ya yi forwarding zuwa duk channel ɗin da ya kamata don a yi wannan abun. Iya abin da mu muka san an yi kenan. Kuma mun nuna masa masallaci dama can, wato lokacin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya mai da wannan masallaci da coci ta ƙasa a matsayin gurare muhimmai na gwamnati, wato national monument. Ya ce eh, wannan yana da kyau. Kaga dole duk inda yake, duk abin da yake national monument na ƙasa ba za a yi wasa da shi ba. Wato kaddara ce ko abun alfahari ne na ƙasa. Ya ce to duk wannan abu ko na ƙasa, to ai ba za su yi wasa da shi. Don haka babu maganar rusa wani gefe ko wani ɓangare na National Mosque, ba wannan magana. Ba mu san a ina su waɗanda suka yaɗa suka samu ba.
Ka mana bayani akan floti da ke wajen ɓangaren 'Yar Aduwa Center. Shi na biyun kuma ta wane ɓangare yake, kuma me ake shirin yin?
Shi wannan an riga an yi plan ɗin da za a yi.
Ta ina?
Shi ne nan gefen masallaci, ta nan gefen gadon nan.
Ok. Wato gaban Sheraton ya zo.
Bayan Sheraton.
Bayan Sheraton har ya zo masallaci inda ake noman
Inda ake noman lambun nan. Eh, shi ne. Ai ka san da nan lokacin da Solar Jani, kamfanin da suka gina masallaci, ai nan ne ofis ɗinsu, cikin wannan lambun da kake gani, gine-gine ne a wurin. To an ciccire abubuwan ne da niyyar za a yi gini, har ma an yi plan ɗin ginin da za a yi, har ma an tura wasu Development Control for approval. So we are now on the process. Muna kan hanyar.
To me ake shirin kuma?
To gine-ginen da muke so a yi har da masaukan baƙi a ciki. Eh, saboda kaga duk garin Abuja masaukin baki wadda za mu ce na musulunci ƙwaya ɗaya muke da shi a Life Camp. To kaga in aka ce mu ma muka yi, kaga zai amfani sosai ga al'umma.
Akwai masu cewa kaman ana so a yi wurin kaman nishaɗi ne na yara, kasancewar wurin fadama-fadama.
Wannan shi ne muke so mu yi a ta nan. Saboda ai kaga nan ma akwai ruwa.
Eh, amma nan gini za a yi sosai.
Duk da yanayin sana fadama fadama.
A ai to ita fadama in dai kuɗi ya samu, ai aka gina gini ma akan ruwa na kogi babba. Balle kuma wannan ba gashi nan a Dubai ba. Sun yi gine-gine a cikin teku ma.
Idan za mu koma baya kaɗan, me tarihin wannan masallaci?
To wannan masallaci dai tarihinsa yana haɗe da tarihin ƙirƙiro Abuja. Shugaban ƙasa General Murtala Muhammad, Allah ji kansa, shi ya ƙirƙiro Abuja kamar yadda kowa ya sani. To bayan ya ƙirƙiro Abuja, bayan Allah ya karɓi ransa, gwamnatin da ta biyo baya shine General Olusegun Obasanjo. To a wannan lokacin aka fara tunanin yaya za a yi a samu masallaci na ƙasa a Abuja. Don haka ita gwamnati ta ƙasa a lokacin, ina ga lokacin Shehu Shagari ne, sai ta ba da fulotai guda biyu, ta ce na addini, ɗaya Kiristoci, ɗaya Musulmai. Wato filin wannan masallacin da filin wancan cocin na jikin CBN. Gwamnati ta ba da su guda biyu, ta ce na addini. Aka zauna aka yi shawara tsakanin mu Musulmai da su Kiristoci, su suka ɗauki can, mu kuma muka ɗauki nan, bisa ga fahimtar juna. To daga nan a lokacin Shagarin sai alkawarin cewa zai ba mu miliyan 10 10, Musulmai miliyan 10, Kiristoci miliyan 10, don mu yi amfani wajen fara gini. Amma gwamnati ba ita za ta gina mana ba, amma dai an ba mu wannan don mu fara aiki, domin ai ka san miliyan 10 ba za ta gina wurin nan ba. Don haka a 1982, alhamdulillahi, Sarkin Musulmi Sir Abubakar na uku ya naɗa kwamiti a ƙarƙashin shugabancin Janar Shehu Musa 'Yar'adua, wanda aka ba su alhakin nemo taimako na kuɗi da ko kayan aiki da kuma ginin gaba ɗaya. Allah jiƙan General, haka ya shugabanci wannan kwamiti, aka samu gudumawa, aka zo aka fara aiki, har ba a kuma tsaya ba sai da aka gama aikin cas. Alhamdulillah, aikin farko da aka yi a masallacin nan bayan an gama shine taron da ake ce masa Islam in Africa Conference. Aka zo aka yi a ɗakin taro na masallaci 1988. To bayan wannan a 1991, lokacin mulkin General Ibrahim Babangida, ya ɗauko cibiyar gwamnati daga Lagos ya dawo da ita Abuja. To a wannan satin da ya dawo, ya dawo ran Laraba, Juma'a tana shigowa muka yi sallar Juma'a tare da shi Janar Babangida a wannan masallaci. Lokacin da aka buɗe masallacin nan kenan, kuma har yau yana buɗe, ba a rufe shi ba sai da corona ta zo.
An danganta masallacin da Shehu Musa Yar'adua, shi wani gudunmawa ya bayar a ɓangaren?
Shi ne chairman, wato shugaban kwamitin ginin gaba ɗaya. Da haka kaga ai ba za a manta da shi ba.
Okay. Tun lokacin Murtalan ne kenan ko Shagari aka miƙa masa?
Shi gina, ai shi Murtala shi kawai FCT ya ƙirƙiro. Amma raba fulotai lokacin Shagari ne aka yi. Da haka tun yana gwamnati dai lokacin Obasanjo ake maganar. Wato har aka ya zama an naɗa shi ya zama kwamitin.
Kasancewa shi ne musulmi mafi girma.
Eh. So bayan wannan lokacin da su suka gama gwamnatin su, Shehu Shagari ya hau gwamnati, kwamiti yana nan dama na nemo masallaci. To ko da aka samu filin, shikenan shi Sultan sai ya ƙara appointing ɗinsa ya zama chairman. Wanda yake shi ne ya shugabanci komai da komai har aka gina aka yi komai har sai da aka ƙare.
A lokacin shugaba Babangida kamar an samu taimakon miliyan 50 50 ko game da gina masallaci da kuma coci.
Wannan lokacin Babangida a Filfan ne aka yi.
Yawwa, a Filfan.
Eh, neman taimako aka yi wanda ya ma zo gurin kuma ya ba da saboda sauran ayyuka.
Miliyan 50.
Eh, wannan miliyan 50 ka san Nigeria Supreme Council for Islamic Affairs aka ba, tunda su ne masu masallacin. Eh, su ne masu masallaci. Wannan masallaci na Nigeria Supreme Council for Islamic Affairs ne. Shi yasa ai kaga President General na Supreme Council for Islamic Affairs shi yake naɗa kwamitin.
Ko board ɗin ta National Mosque.
Tun ba lokacin da shugaban ƙasa Obasanjo ya mai da wannan masallacin a matsayin kadara ta gwamnati, wani irin guduma masallacin ya samu?
Ai gurare biyu sun ai Gurare biyun sun samu gudumawa daga gwamnati.
Ta ɓangaren gwamnatin tarayya.
A sakamakon haka ai kaga an ka lura za ga shekarar daga bara baya za ga ana ta aiki na renovation. Ai kaga gwamnati ne ta yi da namu nan masallaci National Mosque.
Gwamnatin Abuja ko Ta
A gwamnatin Abuja ita ce ta, ai federal government ɗin ce.
Ok, ta yi.
Eh, ai tunda filin a masallacin Abuja yake, dama federal government za ta yi wani abu a masallacin, FCT za ta gaya. So shi yasa a daidai lokacin da National Mosque ɗin da shi cocin wancan na ƙasa sun zama suna da buƙatar a yi musu kwaskwarima, renovation. Da haka gwamnati ta yi magana, da haka ministan Abuja ya ba da aikin.
Aka yi.
Aka yi renovation ɗin wannan masallacin da wancan.
Don na tuna a ba akwai yoyon ruwa da ake fuskanta.
Ai kaga na Bana duk ruwan nan da aka ga ko ɗaya babu.
Alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah. So wannan yana daga cikin abubuwan da aka samu daga gwamnati ta, ai kaga amfani ne sosai.
An samu ci.